Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A komai na addininmu akwai sharaɗi. Ina matsayin aƙali, hankali, shine kuma tamayyiz a addinin musulunci. Shin kuna da hankali, kuna iya bambanta abubuwa? Ko ku ɓata lokaci kuke yi ku ce wai ku musulmai ne, amma aikin banza, aikin wofi kuke yi? Don saboda a cikin Twitter wani malami ya magana akan lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Wa in tubdu fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Sai ba da labarin sahabbai. To lokacin su ne fahimtar su. To mu a wannan lokaci ya za mu ba da misali? Wa in tukhfu ma fi anfusikum. Don Allah ya kuke zaɓen shugabanni? Shi zaɓen shugabanni tun da addinin musulunci ya shigo arewa shekara 1000 akan fahimtar Ƙur'ani ne, ina 'yan Alƙur'anin zalla su zo su ba mu bayani. Ina 'yan sunna ɗin su zo su ba mu bayani akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan Ƙur'ani su gaya mana yadda Allah ya zaɓi manzanni da annabawa, ya ce zai diba a cikin ƙabila ya zaɓi duk wanda ya fi alheri, shine Ƙur'ani. Shin idan shugabanninmu tun lokacin da Alƙur'ani musulunci shigo Najeriya su ne suka fi alheri, a gaya mana lokacin da aka ji daɗin duniya. Kun san lokacin da aka ji daɗin duniya, duk wani manzo da annabi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai har shekara 35. Umar ibn Abdul Aziz fa, yanzu ba ku san cewa ba an hiddo da zakka ba mai amsa a lokacinsa, zakka ba mai amsa. Kun san cewa zaki da dabbobi, barewa, shanu, ba ma mai makiyayi, suna kiwo wuri guda. Kun san wannan abun imani ne wannan koko menene, koko Allah maƙaryaci ne? Ni abin da nake so ku san matsayin Allah. Shin Allah gaskiya ke gaya muku? Ƙur'ani gaskiya ne? Koko abin wasa ne? Koko da Allah da ya manta da ku? Akan takadiri nashi lokaci ya zo ya rufe aiki. Amma kuna sallah, kuna zuwa Makka, kuna cewa kun yi kalmar shahada. To muna son mu ga tahqiqi imanukum. Yanzu kuma ku san hanyar da za ku bi kowa da kowa ya arziki ba. Wace hanya ce Umar ibn Abdul Aziz ya bi aka yi arziki? Ai da kafin lokacin shi babu arziki, wahala ake sha. Me yayi shi? Wa zai iya muku? Wallahi ba ku da shi. Kowa ya ba kansa, ya gwada abin da tahqiqi imanika. Wallahi na yi sallar Juma'a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, da sauran sahabbai, da Umar ibn Abdul Aziz. Ina tahqiqi imani kuɗin? Na yi tunanin neman shugaban ƙasa. Wannan ba imani ne ba na tahqiqi. Ina bambancin umarnin Allah ga Annabi Ibrahim alaihi salam, yanka ɗanka? Ina bambanci da abin da na yi? Zan gwada imani. Duk wanda suke hitowa su wane ne? Ba 'yan boko ne ba? Sun hini ilimin boko? Ba 'yan arewa ne ba? Sun fi ni asali a arewa? To me kuke jira? Ani ba wai ina son yabi kaina ne ba. Tahqiqi imanin ku gwada mana shi ya fito fili a gani. Sai kun ku cewa ku malamai ne, sai kun haɗa mutane faɗa. Ba wani zakara wanda zai hito ya yi cara, babu toron giwa, sai kun ku laɓe, kuna taimakon azzalumai, kuna taimakon jahilai. Ba ku iya hitowa ku ce ga musulunci, ba tilas a bi ku ba kamar da ake bin jahilai.
To wallahi ba wani arziki in ba kun tsaye da sallah ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Idan ƙarya nake, to ku zo ku ce ƙarya nake, Allah ƙarya yake yi. Ba gaskiya gaya muku ba. Idan abin da na ce kenan, ba abin da ya fi sallah. Duk abin da kake so na duniya sai ka tsaye da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, shi yasa ci nasara. To ku kuma wallahi ba ku yi. Kun kuna ku gaya mana lokacin alfijir yau na wannan wata. Wa ya auna shi? Wa ya gan shi? Wa ke auna lokacin sallah? Haka na kurun kun bar jahilai. To wallahi ƙarya ƙarya ake maku. Yan uwana talakawa, ba ku da ilimi, wallahi ba ku isa ku jayayya da ni ba. Kuma ko su ɗin mutanen da suke cewa ɗin suna da ilimin, na riga na hisu, sai dai su ga ƙiyata. Ba mu iya sayan littafi 177,000 yanzu ya aje. Yaushe zai karanta shi sifili 36? Yaushe zai karanta sifili 36 ya fahimta? To wallahi, wa in abin nan aradul khuruja, walau aradul khuruja la a'addu lahu iddatan. Wallahi ba za ka ce ka fita yau, za ka fita, za ka je gari yanzu baka cika motarka da mai ba, ko kuma baka shirya ba. To wannan gaskiya ce. Ku san na gaskiya, kowa ya fito ya faɗi gaskiya, ya za a gyara musulmai. Assalamu alaikum.